Na zo wannan fili ne wa Allah godiya, don mu gode wa Allah bisa nasarorin da muka samu akan wannan shari'a da muka kai wannan jam'iyya ta NNPP. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah. Shi daman jagoran mu kullum ya miƙa al'amarinsa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala. To mu ma muna koyi da jagoran mu, komai muna roƙon Allah, Allah ya mana, Allah kuma ya mana.
Amma fa tun kan a tafi kotun nan shi fa ya riga ya ce ya haƙura, dama duk abin da Allah ya zaɓa shi ne alkhairi, kuma duk wanda Allah ya ba zai bi shi. Sai kuma aka ji kun zo kun tafi kotun nan, anya da sarransa ma aka samu wannan nasara?
To wannan maganar taka gaskiya ne, ya faɗi wannan maganar, amma shi dai duk wani ɗan takara yana ƙarƙashin inuwar jam'iyya. Shi ya fito ya yi taya murna, daga baya kuma jam'iyya ta ce ita tana ganin akwai haƙuƙunanta, in aka bincika za a same su. Jam'iyya ta ɗauki gabarai zuwa kotu, kuma cikin hikimar Allah da aka je kotu, Allah ya yi ikonsa, aka samu abubuwa da dama wanda na kaico a gare wayancan mutanen wanda ba su tafi, ba su ci zaɓe da halattacciyar ƙuri'a ba, sun tafi. Kuma daga zuwansu, saboda gilli irin nasu, kwana 4 da rantsar da su, ko in ce 5 ne ma, suka fara zuwa su bige dukiyoyin al'umma da sauransu, kuma suka gurɓata samarinmu na jihar Kano, suka sa su suka ringa iban dukiyar mutane akan wai galima. Wannan abu ai ba bai daidai ba, ka taɓa mutum ka rushe. Allah ne subhanahu wata'ala da kanshi ya faɗa, ya ce kar ka raba bawana da abincinsa, amma su faɗa Allah suka taki, suka rusa, kuma suka sa mutane su suka ringa
iba. Ba ka gani alkawari ne suka al'ummar jihar Kano cewar duk abin da aka gina ba bisa ka'ida ba idan suka zo za su rushe, kuma suka fara rushewar?
To in tambaye ka mana malam, ni ma ta baba, masallacin harami ba kantuna ne suka kewaye shi ba?
Ban je na gani ba ne.
To ba har da hotel ba?
Duk ban sani ba.
To wannan abu ne na jahilci, dan jahilci suka aikata, kuma jahilcin da suka aikata ya sa su da na sani. Dan ni na imani yanzu in ka je ba za ka ban san zuciyarsa ba, Abba kuka yake ga wannan abubuwan da yi.
Amma fa shi tuni fa saboda ƙwarin gwiwa ma tun a rana ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba domin ƙara bibiyar wannan hukunci don a masa abin da ya kamata. Baka tunanin za a muku tale ko ta koma?
To alhamdulillah, dama da tun farko hakan yayi, ba za su fito su ce za a mai da Kano Zamfara ba, za a mai da ita Sokoto, za a mai da ita Maiduguri. Da sai ka tsaya ka ga me wannan hukunci zai zo ma. In hukuncin ya zo ma akasin abin da kake tunani, akwai kotuna hawa uku, hawa uku a ita tribunal din. In tribunal ta gama nata, sai ka tafi appeal.
Kai ma kana ganin in yi appeal din kenan zai iya samun nasara?
Wannan kuma ni dai na yi imani da Allah, Allah da ya fara bamu nasara, in Allah da har Supreme Court din, in Allah ya da mu ne din dai gawunan nan dai shine.
Abubuwan fa da aka yi al'ummar jihar Kano a ɗan wannan kwanaki da suka samu na mulki, ko ina ka je darawa ake, ɓangaren lafiya da ɓangaren abin da ya shafi a ƙawata birane da sauransu, babu daba ba kwacen waya, duk wannan bai kai ba musu ba.
To alhamdulillah, zan faɗi wata magana. Shi Hasiya, asibitin Hasiya Bayero da ya zo ya yi mai fenti, akwai gadaje wanda tsohuwar gwamnati ta siya, saboda wani gadon zai lalace, wani menene, za a ɗauka a zo a kai asibitittuka. Har fa har yau har gobe, Ganduje abin da ya yi a Kano babu gwamnan da ya taɓa yin shi a Kano.
Sun ce sun shafe wannan aiki a kwana 100 su.
To sai su zo su nuna mana guda ɗaya wanda ya shafa duk. Akwai cancer center, akwai iri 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 irin su da yawa, amma a ce a kwana 100, dan Allah dan Annabi, in ba hassada ba.
Amma kai kanka baka ganin fitilun kan titi yadda suka dawo cikin dare, sannan kuma shiru kake ji, babu magana kwacen waya da sauransu.
Alhaji, ko kai ne ka hau gwamna, ai akwai ɗan abubuwa da suke kake so su ringa ɗan faɗowa aljihunka. Ai ko kai kai ƙoƙari ka zuba diesel, duk da dai diesel ɗin yayi tsada, da ma shinkafa aka siya da masara aka ringa taimakawa al'umma, ai da hakan ba diesel ɗin ya kamata gaskiya a zuba ba.
A ba shi ta al'ummar jihar Kano suke buƙata ba.
A al'ummar jihar Kano, farko ka zo ka rusa musu abin da suke dogaro da shi. Kano cibiya ce ta kasuwanci, ka rusa kasuwanci, kuma sai ka ce kuma ka je kana haskaka abin da ba shi da amfani. Ai in Haskakawa za ka yi. Baba Ganduje akwai wani gidan wuta da yi, to ai sai kai transferring ɗin shi ya shigo, ba sai ka zuba fetur, gas ba ke ko fetur ba. Shine abin da za ka yi, amma ba wai ka zo kana ta bidin bidima ba, ba ka can baka nan.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, mu yi wa Allah godiya, kuma mu ci gaba da wa Annabi salati da istighfari, kuma mu ci gaba da ƙaunar junanmu, mu ci gaba da tausaya kanmu. Wannan abubuwan da suka zo mana rahama ce daga Ubangiji. Allah ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma bi iznillahi ta'ala Gawuna ba za mu da na sani da zuwan shi ba, bijahi Muhammadin Rasulullahi. Zai taɓa duk wanda ya kamata ya taɓa, zai adalci ga kowa bijahi Muhammadin Rasulullahi. Da wannan nake gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa. Allah Ubangiji in ya bashi ya riko da hannayen shi, Allah kuma ya haɗa shi da mashawarta na gari, mutanen arziki irinsa, dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.